Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Duniya, muna kowa fatan alheri da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Wa qala ta'ala: huwa alladhi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nura wa qaddarahu manazila li ta'lamu 'adada sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi liqaumin ya'lamun. Barkanmu da sake saduwa, barkanmu a wannan rana mai tarin albarka wacce take ita ce ta Alhamis, wacce ta daidai da a ainihin 2 ga wata na Zulhijja, wata na 12 a jerin watannin Musulunci, wacce take muna cikin kwanaki masu falala, masu albarka. Wannan Allah yake musu kirari, Allah ya ce wala yalin ashar. Allah yana rantsuwa da wayannan kwanaki guda 10. Wayannan kwanaki guda 10 suna da tarihi, suna da falala. Ana so a ringa aikin ibadu a cikin wannan ranaku, domin wayannan ranaku, tunda Allah yake halittar ranaku, ba wasu ranaku da suka kai wannan. Ko daren Lailatul Qadri bai kai wayannan ranakun falala ba, saboda shi daren Lailatul Qadri dare ne, shi kuma wayannan ranaku ne. Darare babu kamar daren Lailatul Qadri, a ranaku kuma babu kamar wayannan kwana 10 na farkon watan Zulhijja. Ana so a yawaita ibadu a ciki, ana so a yi ta yin azummuka, ana yawaita ibadu da sauran za a san biyan bukatu. Kowace rana tana da tarihi. A cikin ranar, kamar rana 1 ga wata, Allah ya tsere da Annabi Adamu, wannan a Allah Annabi Adamu a ranar ya ci bishiya, ya yi abin da ya yi, Allah da ya gafarta masa. Ranar da aka karɓi addu'arsa da ya ce rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirina. Ranar 1 ga wata kenan. Ranar 2 ga wata kamar yau kenan, inuwar rana yi ne Allah ya tsira da Annabi a Yunusa da ke cikin cikin kifi. Wa zanuni idh dhaha mughadiban fa dhanna allan naqdir alaihi fanadi fi zulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. A ƙarshe dai Allah ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham wa kazalika nunjil mu'minina. Ba a rufe ƙofa ba, duk wanda yake cikin takura da damuwa, to Allah ya ce wa kazalika nunjil mu'minina, haka nan muke tseratar da mu'minai. In mutum yake cikin wani bala'i da masifa, to kada ya fidda rai cewa lallai Allah zai fitar da shi daga cikin wannan yanayi. A cikin wayannan 10 akwai ranar da Allah ya halicci Annabi Isa, akwai ranar da aka tseratar da Fir'auna daga aka tseratar da Annabi Musa ga sharrin Fir'auna. To duk dai wayannan ranaku suna da tarihi. Ranar da aka yanka rago a mamadin Annabi Ismail alaihi salatu wasalam, duk dai a cikinsu. Da haka a dage, kowa ya dage da falaloli, ai abubuwa ne na ɓangaren abin da ya shafi aikin ibadu. A wannan rana za mu kawo karatun abin da ya shafi, za mu ci gaba da karatu akan abin da ya shafi karatu na ɓangaren ɗali'i. Wannan tafiyar ɗali'i karatu ne mai matuƙar muhimmanci. Ina da wahala kuma ina da rikitarwa, amma kuma yana da wahala kuma ya fi kowane duk wani hukunci da za ka yi na duniya. To wannan karatun na ɗali'i ya fi duk wani, saboda yana da wahala kafin ka fitar da hukuncinsa, ina da wahala. Da haka hukuncinsa in dai ka yanke shi ya yanku, to an riga an gama. Yau za mu taɓa wani lokaci ne ya kamata a yi aiki na ɓangaren abin da ya shafi soyayya da ƙauna da karɓuwa. Wani lokaci kake so ka samu karɓuwa a wajen mace, ko kuma ka samu karɓuwa a wajen ubangida, yaro da ubangida, mata da miji? Wani lokaci ne aka so a samu karɓuwa, soyayyarka ta ƙaru, abin da ake nema? Ko kuma wani lokaci ne za ka nema ka samu abin da kake so ka samu a wajen wane? Za ka kira shi a waya ne? In ka yi aiki, ka yi addu'a a kan Allah ya sa wane itan ƙuro ya baka bashi, to wani lokacin ya kamata ka je wajensa? Ko kuma wani lokacin ya kamata ka kira shi a waya? Wani lokacin ya kamata ka haɗu da abokin kasuwancinka? Wani lokacin ya kamata ka haɗu da abokin tattaunawarka? Idan ana so a samu fahimtar juna, a samu karɓuwa, a samu maslaha tsakani, to wani lokacin ne? Da haka a kowa ya sani, yau a daren da ya wuce, ɗalibinmu na jihar Kano wanda da shi muke aiki, kowa sai ya buga na ƙasarsu ya gani da inda yake, zai kama ƙarfe 11:58 agogon Najeriya, musamman saiti na jihar Kano. A na dare wannan ya wuce, a daren da zai zo kuma yanzu Ɗali'in zai kama ƙarfe 11 da minti 54, da minti 54. Dama mun ce yana rage minti hurhuɗu ne. To yau zai kama ƙarfe 11 na dare da minti 54. Daren gobe ƙarfe 11 na dare da minti 50 daidai. Haka haka ya tafi ya tafi har ya dawo, saboda shi baya yake dawowa, baya yake dawowa, kullum yana rage minti 4 kullum. To a yanzu, a yau, daren yau ƙarfe 11 dare da minti 54, sai ka ce kowanne burji ya koma gidansa. Himlu ya koma gidansa, Sauru yana gidansa tare da burjan da ke cikin wa'annan, tare da taurarin da suke cikin wa'annan burjai. A wannan lokacin muna faɗa aikin da ya kamata a yi sulhu ake so a ringa yi a irin wannan lokacin. Daga lokacin da ya ga agogonka na yau ƙarfe 11 ta yi da minti 58, a 54 na yau, to lokacin awa 2 aikin da za ka yi sulhu. In dai za a yi sulhu na gyaran abu, gyaran kasuwa, sulhu na ɓangaren aure ko ma na ɓangaren menene, duk abin da ya lalace ake so a daidaita shi. To wannan lokacin za ka iya aiki kuma za a samu abin da ake buƙata cikin yardar Allah. Ko ma menene. Idan akwai lokacin kuma da in kai awa 12 in ka ninka, kamar misali yau na rana, jiya Alhamis wato Laraba, ɗalibin ya kama ƙarfe 11 da minti 58. To zuwa yau ƙarfe 11 da minti 58 na rana na yau ɗin nan Alhamis da muke ciki. A wannan lokacin in ka duba za a ga kowane burji ya koma gidan ɗan uwansa. Ma'ana kowane burji ya koma gidan maɗalubinsa. Himlu za ga ya je gidan Mizanu a lokacin. Sauru wato za ga Himlu ya je gidan Mizanu, Mizanu ya je gidan Sauru. Wato za ga Himlu ya je gidan Mizanu, Mizanu ya je gidan Himlu. Sauru ya je gidan Akarabu, Akarabu ya je gidan Sauru. Jauza'u ya je gidan Ƙausu, Ƙausu ya je gidan Jauza'u. Surɗan ya je gidan Jadayu, Jadayu ya je gidan Surɗan. Asadu ya je gidan Dalu, Dalu ya je gidan Asadu. Ainihin Sumbula ya je gidan Hutu, Hutu ya je gidan Sumbula. In ka kula ba ɗabi'a ɗaya suke ba. Idan nari ne ya je gidan ɗayan, to ɗayan kuma za ga hawa'i ne. Kamar Himlu da Mizanu, nari ne da hawa'i. Sauru da Akarabu, ma'i ne da turabi. Haka Jauza'u da Ƙausu, nari da hawa'i. Haka za ka ta ganin su, ma'ana masoyi ne ya je gidan masoyiyarsa, abun ƙauna ne ya je gidan abun ƙaunarsa. Duk abin da kake nema irin wannan lokacin, kamar ɗazu ƙarfe 11 da minti 58, idan dai aka yi wannan tafiyar, to duk abin da kake nema za ka samu. Musamman shi wannan sau, wato a ainihin Mizanu yana gidan ɗaya a lokacin. Tauraruwarsa tauraruwar Zuhara ce. Tauraruwarsa tauraruwar Zuhara ce. Tauraruwarsa tauraruwar Zuhara ce. Musamman in ka duba Zuhara ɗin, ka ganta a gida mai kyau a wannan yanayin, ko da bata je gidan, in dai ka ganta a gida mai kyau, to insha Allah duk abin da kake nema za ka samu. Ko kuma ka ganta a gidanta, ka ganta a cikin a gidan bakwai ko kuma gidan biyu, nan ne gidajen Zuhara. Ko kuma ganta a gidan ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, bakwai, takwas, a'a, bakwai, 10, 11. Banda gidan, mun ce gidan nahisi shine gidan 10, wato gidan 12 da gidan shida da gidan takwas. Wannan su ne nahisan gidaje. To ko da baka ga wannan tafiyar ba, in dai ka duba ka ga maɗalubi ya je gidan maɗalubinsa, to insha Allah wannan in kana da aikin soyayya ka zo ka ɗauko ka buga a wannan lokacin. Idan kana da wani wanda kake so ka kira domin ya baka wani abu da kake buƙata a wajensa, ka iya kiransa a wannan lokacin, musamman ma ka yi addu'a. In kana so masoyi ya je gidan masoyiyarsa, ma'ana abun ƙauna ne ya je gidan abun ƙaunarsa, sun yi canjin gida kenan. To in dai aka haka, aka yi irin wannan tafiyar, an samu abin da ake buƙata. Mai ƙauna ya je gidan abin ƙaunarsa, masoyi ya je gidan masoyiyarsa, duk abin da ake buƙata zai samu. Duk abin da ka je kana buƙata, ko wajen mai mulki ko wajen menene, ba magana alƙawari ake ba, ba nan ne lokacin alƙawari ba. Lokacin alƙawari mun faɗa, mun ce sabitin burji. Idan kana so magana ta tabbata ba canzawa, ko kuma a baka aure ya bayu, duk abin da ake so a yi ya tabbata, to shine sabiti. Sabitin burji su ne akwai Dalu, akwai Asadu, akwai kuma Jadayu. Wayannan su ne sabitan burji.
Mun ce in dai ɗaya yana ɗali'i, to duk abin da kake nema na abin ya tabbata zai tabbata. To shi kuma wannan ba irin wancan ba ne. Shi kuma wannan kaga dai mizanu munƙalabi ne. Ai wato lokacin abu yana faɗa, wato shi munƙalabin abu bai iya tabbata ba akan wasu abubuwa, amma kuma in dai aka yi ana samun dacewa akan abubuwan da ake buƙata. Munƙalabin abu ko kuma shi abin da ba a so a ringa yi a lokacin munƙalabin burji shine san wato fara ƙirƙir fara wani abu ko kuma alƙawari, ba a san a cika ɗaukar shi a lokacin munƙalabi ba. In dai aka yi zai iya tabbata kuma zai iya ƙin tabbata. Munƙalabin burji kenan. Munƙalabin burjin nan guda uku ne, kowa ya sani. Akwai surɗan, akwai hiblu, akwai mizanu. Wayannan su ne munƙalaban burjai. Akwai dakilai. Dakilai su kuma me ake nema a ringa yi a lokacin da dakilin burji yake aiki? Dakili shine akwai hutu, shi dakilin burji ne. Sannan akwai a ainihin wato akwai hutu, a himlu shi ɗin munƙalabi ne, sauru kariji ne, jauza'u, akwai jauza'u, sannan surɗan munƙalabi ne, asadu sabiti ne, a sumbula shi kuma kariji ne. To akwai aƙarabu, shi ne na uku. Wayannan duka su ne dakilan burjai. Idan dakilin burji ya zo, abin da ake so kamar dawo da wani abu, mafi yawanci duk abin da aka sata, in Allah da in dai a dakilin burji ne, abin da aka sata in dai a dakilin burji ne, musamman lokacin tauraron yana gida mai kyau. Misali, dakilan burji mun ce akwai jauzawu, akwai aƙarbu, akwai hutu. To sai ɗaya ne yake ɗali'i, ana so in an yi sata kayan zai dawo ko ba zai dawo ba. To ana gaya maka sai ka buga gani, idan dakilin burji ne yake aiki a wannan lokacin, to ka samu matsaya ɗaya na dawowar abu. Abu na biyu kuma sai ka duba dakilin burjin nan ina tauraronsa yake. Misali, an ga a hutu shine ɗali a wannan lokacin, dakili ne. Ina tauraronsa? Shine mushtari. A wannan lokacin a wanne burji yake mushtarin? Sai ka gano misali yana cikin burjin jauza'u. To jauza'u a wannan lokacin a wanne gida yake? Kaga idan hutu yana ɗali'i shine a gidan ɗaya, sannan sai himlu gidan biyu, sauri gidan uku, a jauza'u a gidan huɗu. Kaga yana gida mai kyau, sai ka ce to in Allah ya yarda wannan kayan bai bata ba, in dai an yi addu'a zai dawo. Amma da ka tashi ganin wannan mushtarin, sai ka tsince shi a gidan takwas. Misali, tunda jauza'u ne a gidan huɗu a lokacin, surɗan gidan biyar, a asadu a gidan shida. Idan da an gan shi a gidan shida shi wannan mushtarin, to gaskiya kayan nan ko addu'a aka yi ma ba zai dawo ba, saboda a ƙa'ida ba ta inda za a abun ya dawo, ba zai taɓa dawowa ba, sai dai a haƙuri. Duk abun da aka sata a wannan lokacin, in dai har an sata ɗin, saboda abun yana da matuƙar, kuma abun yana da matuƙar ɓacewa a lokacin, yana da matuƙar wahala wajen ɓacewa. Sata tana wahala irin wannan lokacin, amma duk abin da ya fita irin wannan lokacin ba lallai ne dawo ba mafi yawanci. Wato duk abin da aka ɗauka kai zai iya dawowa. Dakilin burji kenan. Duk abin da aka ɗauka, ko mutum ne ya ɓata, ana kawo maka cigiya wane ya ɓata, to yanzu ƙarfe nawa, sai ka buga ka ga ɗali'in dakili ne, to insha Allahu in Allah ya yarda wannan bawan Allah da ya ɓata zai dawo. Wannan hiki ne hukuncin dakilin burji. Ficewar duk abin da ya fita akwai kyakkyawan zaton abin zai iya dawowa. Ko sata aka yi abin zai iya dawowa, ko mutum ne ya ɓata abin zai iya dawowa, ma mutum zai iya dawowa. Ko mace ce ta yaji, ka tabbata lokacin da ta fice ta tafi gidansu dakilin burji ne yake aiki, aka yi kwantar da hankalinka, in Allah da duk dalilin da za a yi sai ya ta dawo. Duk me za a yi sai ta dawo, in dai dakilin burji ne a wannan lokacin to sai ta dawo. Ko ma me, duk abin da ya fita akwai alamun dawowarsa. Shi kuma karijin burji su ne akwai ƙausu, karijin burji ne.
Sannan akwai Sumbula, shi ma kariji ne, akwai Sauru. Wayannan su ne karijai. Su kuma ba a cika son wani abu na alheri kamar irin ba a cika son a yi wani abu ba. Mafi yawanci duk abin da ya ɓace a irin wannan lokacin ba a cika bai cika dawowa ba. Mugayen mutane da irin wannan suke aiki, ba za a faɗaɗa abin ba saboda, amma dai irin wannan lokacin mafi yawanci duk abin da ya fita, saboda aka kiyaye, in ka zo ka buga ka ga kariji ne, to sai dai addu'a, ba lallai ba ne abin ya iya dawowa, saboda yana da matuƙar ko mace ce ta yaji a irin wannan lokacin yana da wahala ta dawo, ko saki aka yi zai wahala a yi komai a irin wannan lokacin. Shine lokacin da karijin burji yake aiki. Musamman in kaga kariji ne kamar Sauru, kariji ne yake aiki, sai ta yaji a wannan lokacin ta fice, sai ka ga to ina Sauru tauraruwar Zuhara ce, ina Zuhara take a wannan lokacin? Sai ya ganta a gida mai kyau, to za ta iya dawowa matar, amma fa da wahalar gaske ma kuwa, sai an yi ja in ja, sai an yi cece kuce, sai an yi menene menene, ana akwai irin wannan alama. Amma inda dakili ne, to in Allah da za ta dawo. Sannan kuma ɗaurin aure hatana kan shi ma mafi yawanci auren da za ga an yi saki, wannan fa duk al'amarin Allah ne. In Allah ya so za a yi kaza, sai ka ga abin ya faru a lokaci kaza. Ba wai abin canzawa yake ba. Allah yamhullahu ma yasha wa ina canza abin da ya ga dama lokacin da ya ga dama, kuma ya tabbatar da abin da ya ga dama. Amma mafi yawanci duk auren da ya ga an yi saki, insha Allah ka ɗauko ɗali'insa, ni na gaya maka, ka buga ko shekara nawa ne kaga an yi saki, to ka ɗauko me dalilin da ya sa aka yi wannan sakin, sai ka ga a lokacin karijin burji ne yake aiki a wannan lokacin. Ko wani iri ne hisa ba a jere suke ba. Akwai Sauru, ga Sumbula, can kuma ga Hutu. Tunda ana ɗaurin aure da safe, ana yi da yamma, da dare ma ana ɗaurin aure, duk ana yi. A cikin dare ne ba a cika ɗaurin aure ba. To amma in dai karijin burji ne, ba a cika son hatana ɗaurin aure a ringa yi a irin wannan lokacin ba. Hatana ɗaurin aure, musamman ma inda zai zama babban nahisi na lokacin shine kaga karijin burji kamar Sauru a gidan ɗaya, ko kuma kamar Hutu, kamar Sumbula shine kariji, ko ka gan shi a gidan ɗaya a wannan lokacin da za a ɗaura aure. Sai ka ga tauraron Uɗarid shine tauraronsa, sai ka tsince shi misali kamar a gidan, wato a cikin burjin a ainihin ka gan shi a gidan kamar Ƙausu, ko ka gan shi a cikin Dalu, kamar a ce wato Uɗarid yana cikin burjin Dalu. Dalun nan kuma sai ka sami shi a wannan lokacin yana gidan, misali tun yana cikin burjin Dalu, Sumbula ne a gidan ɗaya, Mizanu, a ƙarabu, Ƙausu, Jadayu, Dalu. Dalu gashi a gidan shida. Sai ka ga Dalu a gidan shida, Sumbula a gidan ɗaya. Sauru ne, in dai Sumbula yake a gidan ɗaya, to Dalu a gidan shida yake. Sai ka tsinci wannan Uɗarid ɗin a gidan shida. To tsakani da Allah, inna ake neman nahisi da hisi ne. In ka ga wannan lokacin da aka yi yaji, to kawai ka haƙura. In ka ga wannan lokacin da aka ɗauke ma kaya, abin ba zai dawo ba. In ka ga wannan lokacin da aka yi wani abu ya fita naka, ko wai ka ta faɗi, ko aka sace mashin ɗinka, ko aka yi wani abu a irin wannan lokacin, gaskiya dai Allah ya bi maka ta wani ɓangaren, ya saka maka ta wani ɓangaren. Amma wannan abun a cikin guda 100 na irin wannan abun da ya faru, sai an samu guda 90 kaga wannan hukuncin haka yake. Abin da ya sa hukunci baya zama 100%, Allah shi kaɗai ya sai iya hukunci, domin Allah yakan yamhullahu ma ya sha'u, yana tabbatar da abin da ya ga dama, kuma yana share abin da ya ga dama. Za ka iya hukuncin gashi haka yake, amma kuma Allah sai ya canza abin saboda isassa kawai, ba wani kuma ya iya ce mai, ba wani zai ce dan me. To haka abin yake. Da haka hukunci za ka iya ganinsa, amma sai Allah ya juya abin, domin Allah ya nuna maka shine fa Allah mai yin hukuncin. Amma mafi yawanci in dai an buga, insha Allah za ga duk abin da aka gano ɗin nan a haka yake. Za mu ci gaba a cikin karatu na gaba. Akwai karatuttuka masu ɗimbin tarihi, masu manya-manyan abubuwa wanda za ka gwada da kanka ka ga abin yayi, ba wani shaci faɗi ba, ya ci faɗi ba ne. Irin wannan ilimukan mukan faɗa muka ce a gwada a gani, ba magana shaci faɗi ba ne ba, ka gwada ka gani. Kamar lokacin a faɗa da aka ce faɗan nan, wai in kana so kai faɗa, wasu sun yi magana sun ce ai wani ya gaggani yaƙin ina ne da yaƙin wannan gari ne da yaƙin wace ƙasa ce, duk an gwagwada. Mutanen da suka yi kira ni suna ta faɗa akan wannan, ai ga lokacin da aka fara yaƙin kaza, kuma har yanzu yaƙin bai ƙare ba, an yi kasa kashe, an yi kaza kaza. Wallahi suka ce irin wannan ɗali ne da aka buga shine aka ce Duk lokacin da aka fara wani yaƙi ko wata ƙasa, to ka duba wannan ɗalibin wannan iri ne, ina tauraron sa yake. Inda yana ɗaya daga cikin wa'annan gidan guda huɗu, gidan ɗaya, wato gidan shida ko takwas ko 12, to abin zai je ga kashe-kashe da faɗa da kaza da kaza. Duk kuma ƙasan da aka fara, duk kiɗan, wato faɗan da aka fara ba irin wannan gidaje ba, to za a samu sauƙin Allah da. Da haka za mu ci gaba akan abubuwa masu ƙarfi. Akwai manya-manyan abubuwa wanda za su amfani mutane. Za mu ci gaba a cikin wannan makaranta mai suna Sirajo Umar TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.